Shekarunmu Ɗaya, babi na 51. Bismillahirrahmanirrahim. Ko haraban gidan zai iya cin motoci guda takwas. Ga lambu a cikin gidan, da sashen yara, da wajen wasanninsu, ke har yanzu ba a gama ba. Amma harabar gidan zuwa babban falon gidan da sashen mai gidan da na matar gidan, komai an gama tsara shi da ƙawata shi. Hatta saman benen suna da ɗakunan bacci da wajen motsa jiki. Falon ya wadatu da kayan more rayuwa. Wasu sun yi murna, wasu sun yi baƙin ciki. Wasu na cewa iyayen Ahyan sun yi ƙarya, ƙarfinsu bai kai su yi mata irin wannan kayan ba. Ko furnitures biyu ne da na gidan Najeriya da na waje. Ga kayan kicin masu kyau da tsada da inganci. Abin sai dai sambarka. Kai tsaye sama aka wuce da ita. Bayan kowa ya watse, su Anty Ɗahara da Khairiyya suka turara ko'ina, suka shimfiɗa mata zanin gado, sannan suka yi sallar magrib. A lokacin kuma Ahyan ta fara jin damuwa da fargaba. Sai dai ta daure sosai, bata nuna komai ba. Ta ma sake suna ta fira da Anty Ɗahara, wacce rabi firan nasiha ne akan ta kula da tsaftar jiki da ta gida da kuma kwalliya, ko don saboda ta san waye mijinta, kar wata ta yi mata ƙwace. Ita dai Khairiyya na murmushi tana jin su, saboda tana ɗan jin nauyin Anty Zuwaira da take matar aminin masoyinta. Sai da suka yi sallar isha'i, Ahyan ta ƙara yin wanka ta turara jikinta da wani turare na jiki mai ɗan karen ƙamshi. Ta shirya cikin wani material ɗinkin riga da siket. Sosai ta yi kyau da annuri. Khairiyya ta watsa mata ɗaurin ɗankwali. A take ta ƙara wani fitinannen kyau. Sai faɗuwar gaba take ji jefi-jefi. Khairiyya ta ce, "Ina ga, Anty wucewa za mu yi ko? Ni gida zan wuce, ke kuma wajen su Mami ko?" "Eh, ni ma gobe za mu koma gida." Kafin Ahyan ta yi magana, Dr. Darma ya kira wayar Anty Ɗahara. Ta kalle su tana murmushi ta ce, "Ga ango nan ya iso." Bata ma ɗauka ba suka yi ma Ahyan sallama. Ta wani ɓata rai ta ƙi yin magana. Khairiyya ta ce, "Amarya sai mun zo gobe yin gashi." Ta faɗa ƙasa-ƙasa. Harara ta watso mata. Ta kama dariya suka fita. Tunda su Khairiyya suka fice daga cikin ɗakin, ƙirjin Ahyan ke ta dukan tara-tara. Gaba ɗaya yau sai ta ji wata iriyar fargaban kasancewarta da shi, duk da ta yi kewarsa, saboda rabon da ta gansa tun jiya da daddare, bayan sun dawo daga wajen dinner. Da asuba kuma ya kira ta bata ɗauka ba. Cikin sanyin jiki ta warware sabon mayafinta da ke ajiye a gefenta, ta yafa saman kanta har zuwa fuskarta. A take ƙamshin da ke jikin mayafin ya ƙara cika ɗakin. Ta ɗauki wayarta ta duba time, ƙarfe 8:26. Bugawar zuciyarta ya yi daidai da turo ƙofar ɗakin da aka yi. Ta rintsa ido, daddaɗan ƙamshin turarensa na kawo mata ziyara. Sanye yake da wata dakekiyar shadda sky blue, ta ji aikin hannu, ya aza hula saman kansa, yayin da dogayen ƙafafuwansa ke sanye da takalmi sau ciki. Fuskarsa ƙawace da tattausan murmushin da ya yi masifar yi masa kyau. Ba ƙaramin karɓarsa kayan suka yi ba. Maiƙon shaddar kawai ya isa mai kallo ya yi hasashen kuɗinta. Sau biyu yana yin sallama cikin ƙasaitacciyar muryarsa, yana jingina bayansa a jikin ƙofar. Hannunsa guda riƙe da wasu fararen ledoji. Manyan idanuwansa a lumshe, yana shaƙar ƙamshin turarukan wuta da aka turara ɗakin. Ga kuma ƙamshin da tauraruwar tasa ke yi. Duk wanda ya kalle sa, ya san yau rana ce ta musamman a gare sa, ko don saboda walwalarsa da murmushinsa da suka yi yawa. Duk da ya kasance shi ba ma'abocin yawaita murmushin ba ne, amma dai yau ya yawaita shi. Sarauniyar zuciyar Nuruddin, a taso a tarbe sa mana.
Ya faɗa cikin taushin muryarsa yana tsare ta da ido bai ƙaraso ba. Ahyan kuwa tana jin sa da kallonsa ta cikin mayafinta. Cike da natsuwa ya janye daga jikin ƙofar ya ƙaraso gefenta ya zauna. Yana faɗin, "Na fa manta, su amare sarakai ne, musamman ma irin wannan ranar. Da fatan ba za ki wahalar da ni ba, za ki yi min magana Habibti. Please," ya faɗa yana janye mayafin nata. Ya lumshe ido tare da faɗin, "Masha Allah," yana kuma buɗe idanunsa. Ya bi ta da kallo, ita ma nata idanuwan a lumshe. Kissing ɗin tafin hannunta da ya yi ya saka ta saurin buɗe ido. Cikin sa'a suka haɗa ido da shi. Ya sakar mata tattausan murmushi. Ta kawar da kai. Amincin Allah da rahama da falalarsa su tabbata a gare ki ya ke farin cikin mijinta. Ina miki barka da shigowa cikin sabuwar rayuwar Mrs. Nura Darma. Ya faɗa a hankali yana bin ta da wani irin kallo na zallar ƙauna. Yana kuma tunanin ƙuruciyarsu zuwa girmansu. Murmushi ya suɓuce masa. "Oh, na fa manta bestie, kin kashe wannan sunan ko?" Ta ƙi yin magana. Ila dai ta yi ƙasa da kanta. Tana ɗan murmushi kawai. "Na lura, ƙilan sai na sayi baki tukun za ki yi min magana ko? Ba fa haka ba ne. Na bari ne ka kai aya a zancen naka kafin ni ma na dasa da nawa." Ya lumshe ido saboda yadda sautin zazzaƙan muryarta ya haifar masa da jin kasala. A wani yanayi ya ce, "Bestie, duk ina kika koyi iya tsara lafuzza masu daɗi haka? Na yadda, ke ɗin farin ciki na ce. Alhamdulillah da Allah ya bani ke Aminatu. Yanzu ki tashi mu yi alwala, saboda za mu yi sallar nafila ta nuna godiyarmu ga Allah da ya nuna mana zuwan wannan rana mai albarka da kuma daraja. Ina da alwala dai. To za ki raka ni na yi tawa?" Uhum. Yauwa Habibti, ina so ki kasance marar musu kin ji ko? Kanta ta gyaɗa masa, ya kama hannunta suka miƙe tsaye. Sai dai ta ƙi yadda ta kalle sa. A nutse ya nufi bakin ƙofar bathroom ɗin, riƙe da hannunta. Ya yi addu'a suka shiga. A hankali ta miƙa hannunta da ya ɗan duƙa, ta zare masa hularsa ta riƙe masa. Ya saki guntun murmushi ya kalle ta, sai ta matso ta riƙe hannunsa, ta zare masa agogonsa. Shi kuma ya yi bismillah ya fara alwala ɗin. Bayan ya idar, ya yarfo mata ruwan saman fuskarta. Ta yi masa murmushi ba ta rama ba. Bayan sun fito, ya ja su sallah raka'a biyu. Bayan sun sallame ya dafa kanta yana jero addu'ar da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar a yi a daren farko, har da ma wasu addu'o'in duk ya ci gaba da jerowa cikin sautin sanyayyen muryarsa. Ahyan ta lumshe ido tana jin kamar kar ya daina. Karan hancinta da ya ja ya saka ta buɗe idonta suka shafa addu'ar. Shi ne ya fara tashi. Sai ta ninke prayer mat ɗin, ta zare hijab ɗin jikinta, ta mayar inda ya dace, shi kuma ya fita. Da ta lura da baya nan, ta sauke ajiyar zuciya ta zauna ƙasa, wato a kan kafet, tana tunanin a gado ɗaya fa za su kwana yau. Ko last time da ta kwana ɗakinsa, ta ji a jikinta. To ina ga yau, bata san iya adadin abin da zai mata ba. Tana wannan tunanin ta ji motsin shigowarsa da sallamarsa. Ta amsa a hankali, tana miƙewa tsaye. Ta zo ta amshi plate da cup ɗin hannunsa. A hankali ta ce, "Ba sai ka ce na je na ɗauko maka ba? Ai ba laifi ba ne Habibti, don na ɗauka da kaina ko? Ba ma wannan ba, har aiki zan dinga taya ki muna yi. Idan kuwa kin fara laulayi, shi kenan zan koma kukunki." To aikin fa? Sai su yi haƙuri. Farin cikin iyalina ya fi mun komai muhimmanci.
Ya ƙare maganar yana ɗaukar ledar ya zauna a gefenta. Ita dai tana sauraron sa, bata ce komai ba. Fargaba ne sosai a ranta. Ita damuwarta shine ya ce za su yi wani abu bayan romancing. Ita wallahi kunya ma za ta ji. Yanzu idan wani abu ya faru, da safe za ta iya haɗa ido da shi? Kwanaki ma da suka yi wanka a tare, ita ce kawai ta san irin kunyar da ta dinga ji. Naman kazar da yake ƙoƙarin saka mata a baki ya dawo da ita duniyar tunanin da ta lula. Har za ta ƙi amsa, sai kuma ta amsa. Baki ci abinci ba ko bestie? A'a, na ci. Sai dai Mami ta bani abinci da fura na sha. Sannan ma ta yadda aka kawo ni. Ni bana jin yunwa. Don Allah za ka dinga bari na na je gida duk weekend? Insha Allah za ki dinga zuwa, 'yar gidan Mami. To ni dai don Allah na ƙoshi. Ban yarda ba, sai kin ƙara. Bata ce komai ba suka ci gaba da ci. Da ya lura ta ƙoshi, sai ya zuba mata Rufaida yogurt milk a cikin cup ya fara bata. Bai daina ba sai da ya ji ta yi gyatsa. Shi ma ya sha ya ajiye cup ɗin. Ya kalle ta ya ce, "Tashi mu je ki raka ni." Ba musu ta tashi suka kwashe kayan suka sauko ƙasa. Sai lokacin Ahyan ta bi ko'ina da kallo. Ga ƙaton pics nasu daga saitin inda kayan kallo suke, da ka shigo yana facing naka. Da alama pics ɗin zane ne. Gaba ɗaya komai ya burge ta. Wani irin ƙaunar iyayenta da mariƙanta da kakanninta ta kama ta, saboda ta san gaba ɗaya kowanne ya taka rawar gani. Habibti, kin ga falon naki ko? Uhum, komai ya yi kyau da tsari. Haka ne fatanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ta amsa da amin suna shiga kicin. Shi ma komai a tsare. Ba ƙaramin burge ta kicin ɗin ya yi ba. Bayan sun fito, suka shiga bedroom ɗinta da ke nan ƙasa. Ɗan zaro ido ta yi tana faɗin, "Wow!" Saboda Dubai furnitures ne, sun bala'in burge ta. Dr. Darma ya rungume ta ta baya yana faɗin, "Ko nan za mu kwana ne?" Murya na rawa ta ce, "A'a." "Ok, kin fi son saman ne?" "Eh." "To mu je ki raka ni ɗakina." "To, ni dai ka cika ni mana." Ƙin cika ta yayi, sai ma shafa cikinta ya fara yi yana sunsunar dokin wuyanta zuwa bayanta yana lumshe ido. Ita ma rintsa nata idon ta yi. Sai kawai ta ji ya ɗauke ta. Ta buɗe idon da sauri tana tsalle-tsalle. Ya yi murmushi yana faɗin, "Dama ba ki da nauyi sosai, bestie? Ƙilan sai na ziyarce ki tukun za ki ƙara ƙiba da nauyi." Ya ƙare maganar yana fitowa daga cikin ɗakin riƙe da ita. "Please, mutumin kirki, ka sauke ni. Na ƙi wayon. Kuma kina kallon wani wajen kina min magana?" "To ba kunya nake ji ba? Ai Habibti, daga yau za a yi final na cire miki duk wata sauran kunya tawa da kike ji." Ya ƙare maganar yana hawa sama. Ta yi saurin rirriƙe sa saboda juwa da ta fara gani. Kai tsaye master bedroom ɗinsa a nan ya nufa da ita. Babu abin da ɗakin ke yi sai ƙamshinsa. Ga kaya nan gefen gado, da alama ɗazun ya cire su. Kallo ɗaya ta yi ma tsakar ɗakin, ta san jiya nan ya kwana. "A nan za mu kwana, bestie? Mu je bathroom mu yi brush, sai ki saka kayan baccin ko?" Da uhum ta amsa. Sai kawai ta ga ya nufi gaban wardrobe ya buɗe ya zaro wasu kayan bacci. Pink colour, suna cikin ledarsu. Gefen bed ɗin ya ajiye su, ya zare rigar jikinsa ya yi saura daga shi sai dogon wando da farar vest. Ahyan dai kanta na a ƙasa, gabanta na ta faɗuwa. Ya dube ta da kulawa yana faɗin, "Bestie, wai meye? Kin yi shiru, ko ɗakin ki za ki je ki shirya sai na zo na taho da ke nan." Da sauri ta ce, "Uhum." Ya saki murmushi ya ɗauki kayan baccin Ya matso ya kama hannunta ya saka mata. Ta amsa ta miƙe tsaye ta fita. Ya girgiza kansa tare da cewa, "Habibti kenan. Komai wayon amarya, dole fa sai an sha manta. Da kin san halin da nake ciki,